Yayin da yaƙi tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Isra'ila ya shiga mako na uku da fara shi, wani babban jami'in Rasha Dmitry Medvedev ya yi iƙirarin cewa wasu ƙasashe sun shirya domin baiwa Iran makaman nukiliya kai tsaye bayan hare-haren Amurka kan tashoshin nukiliyar ƙasar Iran. A cewarsa, wasu ƙasashe sun shirya domin baiwa Iran makaman nukiliyar su kai tsaye, kamar yadda Medvedev, mataimakin majalisar tsaron Rasha, ya bayyana a wata sanarwa da ya wallafa a shafin sa na Telegram. Kalaman nasa na zuwa ne sa'o'i bayan shugaban Amurka Donald Trump ya yi shelar cewa dakarun Amurka sun kai hare-haren bama-bamai kan tashoshin nukiliya a Fordo da kuma Isfahan, inda hararen suka nuna yadda rikicin Iran da Isra'ila ke ƙara taɓarɓarewa. A cewar Medvedev, da alama wuraren da aka kai wa hare-haren ba su lalace ba sosai, yana mai ƙarawa da cewa inganta uranium da kuma samar da makaman nukiliya ka iya ci gaba. A cewar Rasha, yawancin ƙasashe suna adawa da matakin Amurka da Isra'ila akan ƙasar ta Iran. Ya yi gargaɗin cewa Amurka ta sake shiga wani babban rikici a wannan karan, da alamar za ta yi wani aiki hari na ƙasa, kuma ya ce shugabannin Iran sun ƙara ƙarfi sakamakon har-haren. A cewarsa, mutane suna marawa shugabannin addini baya, har ma kuma da waɗanda ba sa son ta, inda ya sauƙi shugaban Amurka Donald Trump kan sake ƙaddamar da wani yaƙi duk da cewa ya yaƙin neman zaɓe ne a matsayin mai samar da zaman lafiya a duniya, inda ya yi watsi da yiwuwar shugaban na Amurka ya samu lambar yabon Nobel ta zaman lafiya. Medvedev ya kuma yi kirarin cewa yawancin ƙasashe suna nuna adawa da matakan Amurka da Isra'ila. To dai tun fara wannan yaƙi an kashe ɗaruruwan mutane a ƙasashen guda biyu, inda hararen Amurka sun biyo bayan zafafan hararen Isra'ila kan Iran wanda ya fara daga ranar 13 ga watan Yuni. Tehran ta mayar da martani da hararen makamai masu linzami kan biranen Isra'ila da sansanonin sojoji. Ma'aikatar lafiyar Iran ta ce an kashe akalla mutane 150 kuma aka jikkata wasu ƙarin 1,000. Hukumomin Isra'ila sun ba da rahoton cewa akalla mutane 200 aka kashe masu, inda dubunne suka ji rauni sakamakon hararen ramuwar gayyar daga ƙasar ta Iran. To sai dai a gefe guda kuma an gudanar da tattaunawa tsakanin shugaban Rasha Vladimir Putin da ministan harkokin waje na Iran Abbas Araghchi a fadar Kremlin da ke birnin Moscow. A jawabin da ya gabatar a farkon tattaunawar wanda aka yada a gidan talabijin na gwamnatin Rasha, shugaba Putin ya ce babu wata hujja ko dalili zai sa a kai wa Iran farmaki, inda ya ce wannan zai ba su damar tattaunawa waɗannan batutuwa masu wahala da kuma hanyar shawo kan lamarin. Ministan harkokin wajen na Iran ya ce ƙasarsa na da ƙawance ta kudda kudda ƙasar ta Rasha. Ya ce hararen da Isra'ila da Amurka suka kai wa Iran sun saba wa dokoki da ƙa'idojin ƙasa da ƙasa. A farkon shekarar nan ne dai Iran da Rasha suka sanya hannu kan wata yarjejeniyar fahimtar juna, sai dai bata haɗa ƙawancen soji ba kuma bata buƙaci Rasha ta kai wa Iran ɗaukin kariya ba. A gefe guda kuma, ministan harkokin wajen Faransa ya ce ƙasarsa ba ta goyon bayan kowane yunkuri na tilasta kifar da gwamnati a ƙasar Iran. John Barr ne ya bayyana haka kafin taron ministocin harkokin wajen ƙungiyar tarayyar Turai da aka gudanar a birnin Brussels. Ya ce Iran kaɗai za ta iya yanke irin wannan hukunci, yana mai cewa bai kamata a yi tunanin cewa za a iya tilasta kifar da gwamnati da bama-bamai ba. A baya dai shugaba Trump ya ambato yiwuwar kifar da gwamnati a ƙasar Iran. To sai dai a safiyar Litinin nan a wasu harare da ƙasar ta Iran ta kai wa ƙasar Isra'ila, kimanin mutum 8,000 ne suke fama da rashin wutar lantarki a sanadiyar hararen da Iran ta kai a ƙasar Isra'ila, kamar yadda ministan makamashin ƙasar ya bayyana. Ya ce hukumomi sun yi shirin fuskantar wani matsalar tun farko, sannan ya ƙara da cewa za su tabbatar lantarki ta samu cikin awa 3. Tun da farko hukumar wutar lantarki ta Isra'ila ta sanar da cewa harin ya barnata mata wasu kadarori masu muhimmanci a kudancin ƙasar, wanda hakan ya yi sanadiyar ɗaukewar lantarki a wasu yankunan ƙasar. A halin yanzu hukuma ta tura wakilanta zuwa yankunan domin gyara lantarki nan ba da jimawa ba.